أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، الحمد لله، muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a a wannan masallaci mai albarka, Jami'u Khadija Uthman, da muke karatunmu na sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. A wancan lokacin mun tsaya a shafi na 48, daidai fasalin da malam yake magana a kai cewa faslun fi kuttabihi wa rusulihi, fasalin da yake bayani akan kuttabul wahayi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma 'yan aikensa da yake aikawa zuwa ga shugabannin da suke na kafirai don su zo su karɓi musulunci, su miƙa wuya gaba ɗayansu da su da mabiyansu zuwa musulunci. To mun karanta gaba ta farko, kutabu Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suke rubutawa Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi yayin da Allah subhanahu wataala ya saukar masa da shi. Mun karanto sunayensa har muka yi bayani kaɗan game da wasu daga cikinsu. Yau za mu tashi wa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana aika wasu daga cikin sahabbansa. Sai malam zai fara jero mana su. Na farko ya ce Amru bin Umayyah Damiri rasulan ila Najashi, ya aika Amru bin Umayya zuwa ga Annajashi, shine sarkin Habasha. Wasmuhu Ashama, sunansa na gaskiya shine Ashama. Wa ma'anahu Atiyya, ma'anar sunansa shine mai yawan kyauta. Fa akhadha kitab Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya karɓi wasiƙar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika masa. Wa wada'ahu ala ainihi, sai ya sanya ta a fuskarsa, wato akan idansa. Wa nazala ala saririhi, sai ya sauko daga kan kujera ko gadon mulkinsa. Fajalasa ala al-ardi, sai ya zauna a tantagaryar ƙasa. Wa aslama, ya karɓi musulunci. Wa hasuna islamuhu, ya kyautata musuluncinsa. Illa anna islamahu kana inda huduri Ja'far bin Abi Talib wa ashabihi, sai dai musuluncinsa ya kasance ne da ya karɓe shi ta hanyar zuwan Ja'far bin Abi Talib wa ashabihi da mabiyansa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su zuwa gare shi. Wa sahha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salla alaihi yawma mata, ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Najashi sallah lokacin da aka ce an ba da labarin Najashi ya mutu. Wa ruya annahu kana la yazalu yura an-nur ala qabrihi. Najashi, malamai suka ce bai gushe ba face yana ganin haske a kabarinsa. Malam yayi namba daga nan ko namba ta biyu sai ya sauka ƙasa. Qala al-imam Ibn al-Qayyim, a wajen ko Imam Ibn al-Qayyim yake cewa rahimahullahu ta'ala, Allah ta'ala ya masa rahma, fa inna Ashama an-Najashi, wato shi al-Ashama wanda ake kira da an-Najashi, alladhi salla alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya masa sallah lokacin mutuwarsa, laysa huwa alladhi kataba ilaihi, ba shine wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rubuta masa wasiƙar cewa ya zo ya musulunta ba. Za mu zo da bayani. Hada Thani la yu'rafu islamuhu, wannan nabiyin ba a san cewa ya musulunta ko bai musulunta ba, da khilafil awwal, sabanin Najashi na farko da aka fi sani. Fa innahu mata musliman, shi wancan fa ya mutu yana musulmi ne.
Wa qad rawa Muslim fi sahihihi, Imam Muslim ya rawaito a littafinsa na Sahihu Muslim, min hadith Qatada an Anas qala, daga hadisin Qatada, hadisin Anas radiyallahu anhu yake cewa kataba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila Kisra. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi rubuta wasiƙa ta cewa su zo su musulunta zuwa ga Kisra, shine sarkin Faris kenan. Wa ila Kaisar, sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rubuta wa Kaisar, shine sarkin Rum, shi ma ya zo ya musulunta shi da mutanensa. Wa ila Najashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wa Najashi, shine sarkin Habasha, cewa su zo shi da mutanensa su musulunta. Wa ila kulli jabbarin, malam ya ce sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su kadai ba, ya rubuta wa dukkan wani shugaba da yake shugabantar wasu mutane amma ba ta hanyar musulunci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta masa wasiƙar cewa lalle ya zo shi da mutanensa su miƙa wuya don su musulunta. Ya da'uhum ila Allah ta'ala, yana kiransu zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa bin najashi alladhi salla alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba wancan najashin da aka sani ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa sallah ba. Wa qala Abu Muhammad bin Hazm, Abu Muhammad ibn Hazm yana cewa inna hadha an-najashi, lalle shi wannan najashin, alladhi ba'atha ilayhi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Amr bin Umayya ad-Damiri, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya aika masa Amr bin Umayya ad-Damiri, lam yuslim, bi musulunta ba. Wal awwal huwa al-ikhtiyar bin Sa'ad wa ghayrihi, wato magana ta farko shine abin da Ibn Sa'ad ya fi tafiya a kansa da wasu cikin malamai. Wazahiru, abin da yake a fili, qaul Ibn Hazm, faɗin Ibn Hazm. Malam ya ce unzur, ka duba Zadul Ma'ad, mujalladi na 1, shafi na 120. Wa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, mun koma karatunmu na sama. Wa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Dihiyata bin Khalifat al-Kalbi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika Dihiya ila Qaisar, zuwa ga Qaisar sarkin Rum, malikin Rum, sarkin Rum, wasu Hirakal, sunansa Hirakalu. Fasala anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, yayin da aka aika masa cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana gayyatarsa ya zo ya musulunta. Fasala anin Nabi, sai ya tambaya waye annabin ma, waye shi? Kun ga za mu zo wani bayani wanda Prof ya mana ran nan ko. Wa thabata indahu sihhatu nubuwwatihi, da ya tabbatar a bincikensa an tabbatar da sahihancin annabtar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Fahama bil Islam, sai ya fahimci lalle musulunci shine addini na gaskiya. Falam tuwafiquhu ar-Rum, ya so ya musulunta amma sauran al'ummarsa Rumawa suka ƙi bashi goyon baya don a ɗunguma a musulunta. Wa khafahum ala malkihi fa amsaka, sai ya ji tsoron mulkinsa sai ya ƙi shiga musulunci ya kame. Wato ya ji tsoron idan ya je ya musulunta mutanensa ba su tafi tare da shi ba, to kuma za su yi mai zagon ƙasa, mulkinsa ya ƙare. Sai ya ji tsoron kujerarsa, ya ce ya haƙura da musulunci, amma bai cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Na bari mu tsaya nan mu ɗan yi bayani. Farko da aka ce mana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tura zuwa ga waɗannan shugabanni guda uku, sarkin Rum, sarkin Habasha, sarkin Faris, cewa su zo su musulunta. To abin da aka fi magana a kansa dai akan Najashi. Shi Najashi ba fa sunan mutum ba ne, suna ne na sarauta, kamar yadda Fir'auna ba sunan mutum ba ne, suna ne na kujerar mulkin. An fahimta? Kamar kai ne a sarautarku a ce kai ne ɗan Lawan, Idan ka mutu wani ya hau, shi ma ɗan Lawan ne, amma sunansa Muhammadu, sunanka Ahmad, wancan sunansa Ishaq. To haka shi Najashi sunansa Ashama. Mulkin da suke shugabanta na ƙasar Habasha shine duk wanda ya hau sunansa Najashi. Shi yasa aka kawo ƙaulin cewa ba shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Sa'ad ya bayani, Ibn Hazm ya bayani, ya ce ka duba Zadul Ma'ad, cewa ba shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta wasiƙa cewa ya zo ya musulunta ba. Farkon hijira da aka yi, an hijira kala biyu ce ko? Farkon hijira akwai sahabban da suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha saboda cutarwar kuffar Quraish. To lokacin da suka ji cewa Allah ta'ala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni ya yi hijira kuma daga Makkan ya koma Madina, su kuma daga ina? Daga Habashan, sai suka riƙa komawa zuwa Madina. Shi yasa cikin sahabbai akwai masu hijira ɗaya, akwai masu hijira biyu. Su don haka lokacin da sahabbai suka isa zuwa Habasha, shi Najashin da ake magana a kansa wanda ya musulunta, shi fa ya ba wa musulmai mafaka ne. A lokacin bai shiga addininsu ba, bai shiga musulunci ba, amma ya ba su mafaka, sun ji daɗin zama da shi, kuma sannan ya ba su dukkan wani abu na jin daɗin rayuwa tun kafin ya shiga musulunci. Ya gane cewa waɗannan mutanen aminai ne, mutane ne wanda suke na kirki, ya karɓe su kuma ya ba su mafaka a gurinsa. To don haka lokacin da Najashi zai musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura masa Umayya, amma bai karɓi musuluncin ba sai zuwan Ja'far bin Abi Talib. Lokacin da ya isa garin Habasha, sai ya sa aka kira shi, sai mai tambayoyi masu gajiyarwa, wanda in dai ba ka da karatun ƙwarai akan addinin naka ba za ka iya ba shi amsa a kai ba, bare har ya yadda ya shiga musuluncin naka. Shine abin da Prof ya yi magana ran nan ko? Ka zama kana karatu, ka san kuma addinin da kake, kuma ka san shi daidai gwargwado, ta yadda duk inda ka tsinci kanka in ka ce ni musulmi ne, in an ce meye musulunci, za ka yi magana a kansa. Yanzu an tambaye ka ma huwal islam, menene musulunci? A nan dai na san Allah da kowa zai iya amsa, amma a waje za a samu masu zazzara ido. Al-islamu huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid ko wal qiyadu lahu bid-da'ati wal khulusi min ash-shirki. Shikenan, shine musulunci. To malam, fassara mu me kace? Ai wannan larabci ne ko? To sai ka fara fassara ko? Al-islam, shi musulunci, huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid, shine mika wuya ka cokam zuwa ga Allah da tauhidi, kadaita shi. In ya ce to dan tsaya nan, me tauhidi ko? Sai ka ce mai tauhidi shine mai kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, da kadaita shi kuma cikin mai sifofinsa da sunayensa, da kadaita shi cikin mai ayyukansa. Wannan shine tauhidi a taƙaice ke. Wa ke ba da haihuwa? Allah ne. Wa ke ba da kuɗi? Allah ne. Wa ke barin mutum ya riƙa karɓar kebur? Allah ne. Ko? Su da haka kaga duk abin da ya zo maka sai ka miƙa wuya kawai, inda ma'al usri yusra. Duk tsanani akwai sauƙi a bayansa, amma fa sai ka yi haƙuri. To don haka lokacin da aka je, Ja'far ya isa, ya je fadar Najashi, wato Ashama, sai ke mai tambaya: hal ma'aka mimma ja'a bihi anillahi min shay? Shin akwai wani abu da kuka zo mana da shi daga wajen Allah da kuke tutiya da shi, wanda za mu iya karɓa mu yadda da shi? Qala na'am. Sai Najashi ya ce ƙwarai da gaske. Thumma qara alaihi sadru surati Maryam, sannan sai ya kama karanta masa farkon surati Maryam, kaf ha ya ayn sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiya, har ya kai inda ya karanta masa ayoyi 14 na farko. Sannan sai a wata ruwayar malamai suka ce ya je har wajen Wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Wasu malamai suka ce a sai da yaji har wadhkur fil kitabi Maryam idh intabazat min ahliha makanan sharqiyya. Daga nan sai Najashi ya ce to dakata, madha taqulu fi Isa ibn Maryam, me zaka ce game da sha'anin Annabi Isa dan Maryam? Kun ga nan ma tambaya ce. In ka je kana da awar mutum ya karɓi musulunci sai ya ce to an ce Isa dan Allah ne ko? To me zaka ce a addininka wanda zaka gamsar da ni cewa ba dan Allah ba ne, bawansa ne? In ka gamsar da ni da gamsassun amsoshi zan karɓi musulunci. Iya kawai assignment ɗin da zai baka ke. To haka Najashi, kaga bayan waccan tambayar da yamar ya riƙa karanto mai har ayoyi 14 na farkon suratu Maryam, ƙarshe da aka zo wajen wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya, sai ya ce to ma za ta qulu fi Isa ibn Maryam? Qala Ja'far, sai Ja'far yake cewa naqulu fihi alladhi ja'a bihi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace ba za mu ce komai ba sai abin da annabinmu ya sanar da mu shi akan Isa dan Maryam. Me ya sanar da ku? Yace huwa Abdullah, shi Isa dan Maryam bawan Allah ne, wa rasuluhu, ko manzon Allah ne, wa ruhu, kuma ruhinsa ne. Allah ta'ala shi ya turo akai busa a cikin me mahaifar mahaifiyarsa aka haife shi ko, wa kalimatuhu, kuma kalmarsa ce, alqaha ila Maryam, wanda ya jefa ta zuwa ga Maryam, ta haife shi ba tare da aure ba, ta zo da shi daga bayan gari cikin gari, ta tafi lafiya lau, sai gashi ta dawo da ɗa, ba wai da cikin ba. Shi sa da naƙudar ta kama ta tana bayan gari, Allah ta yi mata wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Da naƙuda ta kama ta, sai Allah ta'ala ya turo mala'ika ya ce ta kama wannan kututturan dabinan ta jijjiga, dabino wanda yake ɗanye zai faɗo, ta ɗauka ta ci, shi ne maganin naƙuda, ga shi nan kyauta. Eh, ta ɗauka ta ci, ta samu sauƙin naƙuda, ta haifi ɗan, kuma ta ɗauko shi ta shigo gari. Da ta shigo gari me ya faru? Ita kanta sai ta ce ya Ubangiji, ina tsoron mutane na, an san ba ni da aure kuma a ganni da ɗa, to ya abin zai kasance? Me Allah ta'ala ya bata amsa? Ta ɗauke shi ta tafi da shi. Idan ta je, duk wanda ya tambaye ta kawai fa sharat ilai, ta nuna ɗan, Allah ta'ala zai ba shi ikon ya kare kansa ya kare ta. Kai ba Allah ba waye zai wannan aiki? Ko yanzu kaga ɗan kaɗan shekara 2 yana magana, ai ya kamata ka gode wa Allah, wanda yaron Allah da zai basira. Amma sai ga ɗan shekara 8 ma yana ta baya ma gane me yake faɗa ko har yanzu maganar bata zauna ba. Amma ɗan shekara 2 sai ga ai gara kai shi makaranta da wannan shegen surutun, gara ya je makaranta ya karar da shi a bismillah bismillah, ya tayi ya dawo yana yi ko. To me dan ya ce da ta shigo gari sai suka ce me mu dai na ya ukta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiyya fa asharat ilayhi. Qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Qala inni Abdullahi. Kaga abin da Ja'far ya gaya wa Talib kenan ko ya gaya wa Najashi. Ja'far dan Abi Talib ya gaya wa Najashi cewa me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa Isa ibn Maryam bawan Allah ne, shi ma da kansa gashi yana me tsimman goyo, tsimman haihuwa ko. Sai ya ce me inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Atani alkitaba, ya bani littafi ko, waj'alani nabiyya, ya sanya ni na zama annabi. Bal ma yana cikin me ulul azmi minar rusuli, manya-manyan da bayan Allah cikin manzanni wanda Allah ta'ala ya fi ƙauna. Waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa ausani, ya ce ni bis salati. Kaga aqimis salat, tauhidi ya zo ko. Bayan ya gama kare mahaifiyarsa da mutuncinta, Ya kuma kadaita Allah cewa ni Allah ne ya halicce ni, ni bawansa ne. Sannan sai ya ce me? Wa ausani bis sala. Allah ya mun wasici da in riƙe sallah in tai waz zakati, idan ya bani kuɗi kuma na fitar da zakka. Yanzu ga zakka nan 16,929,900 da kwabo da 520. Kaga in ka lissafa ta gida 40, akalla za ka fitar da 400,000 da ɗan wani abu. Eh, to ka kasa ta gida 40, aka ce ka riƙe 39, ka bani ɗaya, ka ba malam haya ɗaya, e ko a kuma ba yaron malam ɗaya. Ina yaron malam? Yawwa, ya yi dariya. Su don haka ku duba irin rabo da kuma adalci na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi bai baka wani tinka a yabi kakanka yake irin wannan sana'a, a cikin wahala suka mutu, suna karɓar hisabi ƙwarai da gaske, a haka suka mutu. Amma kai ka zo ko shekara ba kai ba, Allah ya sa albarka, aka riƙa jin sunanka ya baibaye ko ina. Amma fa ka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani abu da Allah zai daga shi ai ta jinsa ana jin sunansa, face sai an waye gari Allah ta'ala ya sauke shi ya daga wani. Kuma haka ne, da ai magana ake su Karuna ko su ne masu kuɗin duniya, to labarinsu yana nan, amma suna ina? Ba su nan. Azzaluman shugabanni magana ake su Fir'auna ko labarinsu yana nan, suna ina? Masu adalci wajen shugabanci labari ake nasu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga mun al'ummarsa, alƙur'aninsa yana nan, abin da ya koyar yana nan, ɗabi'un da ya koyar a duniya suna nan, amma yana ina? Babu. Shi sa Allah ta'ala ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allahu akbar. Sai an waye gari wata ba kowa, kowai ya kare. La ilaha illallah. To dan haka me mumini zai ci riba ne a duniya? Da'atullahi wa da'atu rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Kawai kai wa Allah da manzansa biyayya, shikenan. Kuɗi kake ji zaka tafi ka bar su, mulki ne zaka tafi ka bar shi, wani tinkan ka mutu ma kana kallo zaka koma gefe. In zalunci kai kana ganin wani zai zo ya adalci, ka ji kunya. Idan ilimi ne kake tutiya da shi, za a waye gari Allah ta'ala ya karɓi lafiyarka ko ya karɓi rayuwarka. Yanzu ba yayinka ake ba, kamar mai gini ne ko kana ta harkar gini irin na zamaninku, sai girma ya cimma, yanzu ba yayinka ake ba, yara matasa sun taso. Tun Allah ta'ala ya sa kana da rabu, ka koya wa yara ba kai musu mugunta ba, kuma kana ba su kuɗin sun an tashi a aiki daidai. Eh, da akwai shugaban da za a gama aikin a tattara kuɗin a bashi kuɗin su 5,000 5,000 ne, ya ba su 2,500 500, ya ce alhajin nan ba shi da kirki, ya riƙe kuɗi. Kaga ya sa yara suna zagin Alhaji ko nan ku shine mugun. To in ba kai musu mugunta ba, ka koya musu aikin tsakani da Allah, kuma ka ba su haƙƙinsu, gobe idan sun zama su ne masu wannan mas'uliyar, kai ka kwanta dama, gashi da ƙarfinka da lafiyarka, amma an daina yayinku. Wallahi duniya haka take. Sai su zo su taimake ka. In kai musu mugunta, za ka ga mugunta a farar takarda. Allah ta'ala ya shirya da mu. Su don haka daga nan sai suke ai sun tambaye ta ko kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Sai suka sha mamaki. Tun daga nan suka ce to wannan gaskiya ba mutum ba ne, abin nan ne da ake faɗa, kai akwai wata matsala ne. Ke babanki ba mutumin banza ba, kuma ke mahaifiyarki ba karuwa ba, bare a cikin ɗanɗano daga gare ta kin shiga gari ke ma. To ya zaki zo mana da kuma kai wallahi wannan ayyukalu haza, wannan hankali ba zai ɗauka ba. Su a nasu a tasu fahimta. To amma Allah ta'ala sai yasa ya kare kansa, ya kuma tabbatar musu da tauhidi aka zo. Wannan yayi daidai da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu mauludun yuladu ala alfitra. Duk wani abin haihuwa ana haihuwarsa ne akan me?
Fitra ta musulunci, au ayyuladu ala al-islam, ita ce fitra. Ana haihuwarsa ne akan musulunci. Kawai in ya tadda iyaye na ƙwarai su daɗa jaddada masa imaninsa, in ya tadda na banza kuma a tafi coci ɗin ranar Lahadi, a tafi sabis. Eh, sabis ake cewa, mu ibada muke, su sabis ne kawai. Ka tara na eh wai ga falwala ya falwala, wai ibada ce ana cashewa wai, amma kuma an je gaban wanda ake ganin babu wani shine kololuwa, amma wai kiɗa yake masa, ina ladabi wala. Kuma ya tsaya sandandan, shi baya magana, shi baya cin abinci, shi baya motsi, amma shi ake bauta. Mala, ana hauka a duniya fa. Kawai ka sassaka abu ka aje kuma a sake da yayi bangala iko bangala. Wai kun taba zuwa kun ga yadda ake yi? To Allah ne ya shiryar da mu. Na daga nan ka gana Jashi ya samu cikakkun amsoshi ko daga wajen wa Ja'far bin Abi Talib. Daga nan sai ya karɓi musulunci, ya kuma kyautata musuluncinsa. Har malamai suke cewa yana garin Habasha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina, ya samu labarin mutuwarsa, sai ya ce a zo a tare a yi masa mai salatul ga'ibi, sallar wanda baya nan, gawar bata nan, amma binne ta, amma ya halatta a yi mata sallah. Saboda me? Ana mata fatan alkhairi da wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya mutu mutane na ƙwarai wanda ba sa shirka suka yi masa sallah akalla mutum 40, Allah ta'ala zai tabbatar da shi, ya tabbatar da digadigansa, ya masa rahama. To fatan mu Allah ta'ala ya mana rahama. Shi yasa ba gaggautawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mamaci ya mutu ku gaggauta yi masa sutura ku kai shi makwancinsa. Abinda ake nufi, ku yi a hankali, a samu jama'ar da za su zo don nema masa rahama, don ba ku san addu'ar wanda Allah ta'ala zai karɓa ba. Za ga wani sharif ne a duniya, yana da duk wani ni'ima da Allah ta'ala yake bayarwa, ya bashi, ya bashi kuɗin, ya bashi lafiya, ya bashi ilimin, ya bashi ‘ya'ya, ya yi shi ɗan dangi, ya yi mai komai, amma Allah ta'ala baya son sa, baya ƙaunarsa. Wanda ake ganin shi banza ne a cikin al'umma, ba a ta shi, idan ya zo mata za yi malam dala kauci dan kwa bawan Allah ne shi, Allah ya fi ƙauna a cikin shi. Sa Allah ta'ala baya so a wulaƙanta bayinsa. Duk yanda bawansa yake, Allah ta'ala akwai wata ni'ima da ya masa da wata daraja da bai yi wa waninsa ba. Kowa yana da irin tasa. Shi sa tunda Allah da kansa ya ce inna Allah karrama bani adam, Allah ya mutunta dan adam, to kai ma ka karrama shi, ka mutunta shi. Amma wasu dan abin da kake da shi za su mutunta ka. Wallahi wani baka da kuɗi baka da mutunci a duniya. Yau da aka tsinci kai, duk iliminka kawai kai kuɗi kawai da su ake magana. Idan kana da kuɗi, kaga yanzu ko aure za ka yi ko aurarwa, motoci sai wanda Allah ta'ala ya sa za ka gani kai ma da gudunmawa ta ko'ina, min kulli fajjin ami. Ofe a saka, Zenith Bank a saka, First Bank a saka, sai dai kawai ka riƙa jin tau tigim tau tigim suna ta shiga. Amma ba ka da komai, da Allah sai ka hada da masallaci, da Allah dan ba mu nan za mu sauke baki nan, da Allah malam nan ba wajen cin abinci ba ne. Amma da alhajin ne ya ce muna son maza a ji a kun ba haka yi, ka gani ka shi sa a kisoshin Shehu Jahako, yawwa mala ya ce dama ya san za a zo nan, an gayyace shi taro. Da ya tashi tafiya sai ya sa kayansa na almajirai ya tafi taro. Ga bujiman mutane suna zuwa alhazawa, duk wanda aka zo ranka ya daɗe, wani da katon gamo a kansa, wani gashi nan dai wanda babbar riga, sai a ce a ranka ya daɗe, a je a raka shi, a nuna mai sai a zauna. Shi da ya taho duguja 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 duguja, aka ce kayan lamar ina za ka je? Da taro aka gayyace mu. To ta nan ba irin yana matsa zai shiga, za mu ɗauke kan watsar da kai ma, nan ba wajen mahaukata ba ne, ya za ka zo mana a haka duku duku da kai kayanka ko buga ba baka ba irin wajen ku ba ne. Ya ce to, sai koma gida, sai je sako kayansa masu kyau, sai ya dawo. Yana zuwa aka ranka aka raka shi, aka zaunar da shi.
Bayan an zauna an kawo abinci an ajiye, sai ya cire babbar riga kawai shimfiɗa ta akan abincin yana ta danna. Aka ce a'udhu billahi, ashe wancan dai mahaukaci ne muka shigo da. Malam ya haka? Ya ce a ɗazu na zo aka hana ni shigowa, da na je na canzo riga sai aka batta ta shigo, don haka sai ta ci abincinta. Eh, kuma kaga ai fikihunsa yayi ko, tunda riga ake mutuntawa ba mutum ba, to ta ci. To amma duk da haka ba, sutura menene? Sutura ce. Malam ya ce sutura sutura ce. Kaji fikihun ko? Sutura sutura ce. Ko kamar ni ɗin nan kake ba ka da suturar kirki, wanke ta kaɗan goge. In ka shiga mutane rainin zai ɗan rabu, amma kai ba mai tsada ba ke larita irin tawa, kuma ba guga ba wanki, ga tsami ba turare, ka shigo cikin mutane malam ba dole in ka buɗe bakinka kamar shadda, dole a guje ka. Amma ɗan gyara mana daidai da arzikin da Allah ya ma. Ai wajen ciyarwa ma Allah ce ya mi liyunfiq du sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Da haka wajen rayuwa ma kai rayuwa daidai da arzikin da Allah ya ma. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hey hey, ke Allah ya shirye da to kun ji dai labarin da shi. Mu ci gaba ko mu yi kundin bala wani wajen. Na Hirakal shine sarkin ina? Rum. Lokacin shi kuma ya zo ya tambayi Abu Sufyan abin da Imam Bukhari ya rawaito a littafinsa cewa ya yi wa Abu Sufyan tambayoyi guda huɗu. Ya ce ina neman amsarsu don tabbatar da annabcin annabin naku. Ta farko sai ce hal kadhabahu usratuhu, shin mutanen garinsa lokacin da ya ce shi annabi ne sun karyata shi? Kaji tambaya ta farko. Sai ba shi amsa da me? Akwai wanda suka yi imani da shi, akwai wanda suka karyata shi. Tabbas. To shi ma da ya masa karya ya ce duk an yi imani da shi, da zai karɓa addini? Ba zai karɓa ba. To ya ma karɓa ne? Bai karɓa ba, amma bai cutar da musulunci ba. Ya ce ya yadda annabi ne kuma ya yadda da ingancinsu, amma ba zai bi shi ya bar mutanensa. Ka ji rashin rabo. Tambaya ta biyu ya ce masa hal kathura ashabuhu, hal kathura ashabuhu, mabiyansa sun yawaita lokacin da yake kira? Ya ce eh, farko ba su yawaita ba, amma a hankali kwance tashi sai da suka mamaye duniya kam. Har yau duk duniya ba wani addinin da yake ci gaba irin musulunci. Kullum sai an shiga musulunci, kai gogulin ka gani, kullum karuwa yake, kuma kullum makiya yake daɗa samu. Mutu bi gaizikum, su mutu da bakin cikin su ko. Addinin Allah, Allah ta'ala ya ce nasa ne, shi zai ciyar da addininsa gaba ko da makiya ba sa so. Idan Allah ta'ala ya so ya ciyar da addini sai ya ɗaga shi ta hannun makiyansa ko? Sai ya ɗaga shi ta hannun makiyansa. Mutum yana ƙin addinin Allah ya sa masa wani abu na dole sai ya taimaki ma musuluncin, shi bai sani ba. Yanzu duk wannan wayar da aka yi mana an yi ne da niyyar mu lalace, matasan mu su haukace, ai ta mining, ai ta kallon tsiraici, ai ta waye TikTok ɗin nan da waye, duk an musuluntar da shi, shine bakin cikin su. Kuma tun a duniya za ga kowa da bajinsa fa malam. TikTok ɗin ma idan ka buɗe, in dai mutumin banza ne sai ga fejin irin naku za su ta kawo ma, da ka tura sai ga mutanenku ne, he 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 he. Amma na addini ne, mutum ne mai hankali, da ka tura sai ga nan karatun Qur'ani, nan nasiha, nan waye. Su ma sun san mutumin banza ba, tun daga wajen rijistar ka za su gane wannan mahaukaci ne ko mai hankali ne. Sannan tambaya ta uku, hal kadhaba walau marra wahida, shin annabin naku ya taba yin ƙarya ko sau ɗaya? Inda ya taba ƙarya to ba za mu karɓa addininsa. Ya ce bai taba ƙarya ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ga ya faɗa haka yake. Ya ce eh, na samu wayannan labaran a littattafai, lalle in dai shi ne to ba zai taba ƙarya ba. To kuma gashi na yi bincike fa kafin kai, kuma gashi ka tabbatar min bai yi ba, Da abin da yake so haka yake samu. Tambaya ta ƙarshe, ma za a mara bihi, me yake umarni da shi? An ibudullaha wajtanibu tagut. Yace ba abin da yake umarni da shi sai me? A bautawa Allah, a daina bautar gumaka, shikenan, shine musulunci. Sai ce ƙwarai kuwa, wannan annabi ne na gaskiya kuma shine wanda muka karanta, amma a ci daɗi lafiya. Ni ba zan cutar da ku ba, kuma ba zan shiga kujera ta tairawa mutane na su nemi kashe ni ba. Ku yi addinin ku, mai ɗamu zan ba ku kariya da komai, amma ba rana da addini ba. Ga rashin rabo bala'i ke. Allah ya tsare mu da irin wannan rashin rabo. Na ina muka tsaya? Na'am. Na'am. Wa ba'sa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika Shuja' bin Wahb al-Asadi ila al-Harith ibn Abi Sham al-Ghassani. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika shi Shuja' shine al-Asadi ila al-Harith, zuwa ga al-Harith ibn Abi Sham al-Ghassani, malikul Balqa min ardi Habasha. Ya aika shi shima zuwa ga Habasha cewa su zo su musulunta gaba ɗaya su da mutanensu. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tashi rubuta wasiƙa, shi dama ya baya rubutu baya karatu, amma kan mun manta a farko an faɗi me kutab nasa ko masu rubuta masa wahayi da wasiƙa da yake so a isar da wani sako, zai faɗa su rubuta. In sun rubuta sun bashi ma ba zai iya karantawa, amma kuma ita ce daraja abunsa da kima, shine cikarsa na annabi sallallahu alaihi wasallam. So kai kuma yau idan an ce baka iya karatu da rubutu ba, shine me zargi da tawaya abunka. Shi sa annabin da kansa sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya bani me jawami'ul kalim, kalmomi wanda suke cikakku ƙosassu, cikin 'yan kalmomi kaɗan sai in gamsar da duniya abin da ake nema. Yanzu maɗau suratul kautsar ko inna a'tainaka al-kautsar, yanda na ji wani malami yana ta bayani abin ya burge ni. Fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Aya nawa kenan? Uku. To sai ce wannan surar gaba ɗaya ta ƙare da ra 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 ra. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yace duk da rara ta ƙare. Sai ya ce to mu ɗaukar mara ta tsakiyar ƙarshe wanhar, fasalli li rabbika wanhar. Yace ana magana ne akan me? Ashru zulhijja da ake me yanka. Yawwa, alaji ya ce yanka da ake yanka. Sai ya ce to rana ta nawa ake yanka? Ta 10. Ka duba hikima ta ƙur'ani da Allah ta'ala ya sauka wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Rana ta 10 ake yanka. Sai ce to ka lissafa huruful hijaiyya daga alif ba ta fa har zuwa ra. Yace kalmar ra ita ce ta 10 a cikin lissafin huruful hijaiyya. Anan sai ya ce to kaga ita ce ta 10, kuma akanta aka ce ayyanka ranar 10 ga wata. Sai ce to idan ka zo ka ɗau ɗigongunan da suke kanta, inna a'tainakal kautsar, ɗigonguna da suke kanta, ayar surar gaba ɗaya zaka tarar ɗigo ne guda 10. Su ma Allah ta'ala sai da ajiye wata mu'jiza cewa dai duk ana magana ne akan ranar mai yanka, yawmun nahari. To wannan balaga ta alqur'ani kenan da irin uslubinsa. So kaga idan muna bibiyar Qur'ani da saninsa da fassararsa da aiki da shi, mun waraka, mun samu sauƙi. Ɗazu malamin da ya kuri kudu ba yake magana akan ilimi ko? Sai inda mutum yana neman ilimi, wani lokacin sautari da ka bashi kuɗi gara ka bashi littafi. Za ga malami ka je Saudiya, ga malam mai zan taho ba da shi, ce ka samu tafsirai masu kyau ka taho mun da su.
Na je Misra, mai zan zo ma da shi? Ka samu littattafai na addini masu kyau, sharhin Bulugul Maram, sharhin Umdatul Ahkam, sharhin kaza, Kitabut Tauhid, duk ka zo mun da su. Amma wani kana tambaye sa me zan ga wani littafi mai kyau, a samu gurasa ka zo mun da ita. Littafi wannan dai naku ne. Eh, to Allah ta'ala ya rufa. To amma fa ba koyaushe ne zaka ta yi wani littafi ka ba malami ba, a dan riƙa sarka da ba shi littafi. To mu je. Qala Shuja, Shuja yake cewa fantahaitu ilaihi wa huwa biqoqati Dimashq. Yace na haɗu da shi yana mai garin Dimashqa, ai bi qurbi Dimashqa, yana dab da Dimashqa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi zuwa Al-Harith. Fa qara'a kitabin Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya karanta masa saƙon Annabi. Yace Annabi ya ban sako in karanta ma, ya karanta masa yaji. Thumma rama bihi, sai ya karɓi takaddar ya jifa da ita. Wa qala, sai ya ce inni sa'irun ilai, ni zan tafi zuwa ga Annabi sai na ga bayansa. Ni zai aiko ya ce in zo musulunta, waye shi? Shi yana ji da izza da mulki ko? Wa azama ala zalika, sai himmatu akan waye tafi ya je fada da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa mana'ahu Kaisar, sai Kaisar sarkin Rum sai ya kira shi ce kai baka da hankali, kar ka fara, Allah ba za ka ci riba ba. Fa mana'ahu, ya hana shi, kar ka fara, in kai fada da wannan da Allah kake fada kuma Allah ya ruguza ka zai. Sai ya hakura dan dole. Wa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama al-Muhajir bin Abi Umayya al-Makhzumiyya ila al-Harith al-Hamiri. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dada aikawa, haka fa yake ta aikawa shugabannin ƙasashe daban-daban. Ya aika al-Muhajir bin Umayya al-Makhzumi ila al-Haris al-Hamiri ahad maqawalat al-Yaman, shi ma ɗaya daga cikin shugabannin ƙasar Yaman. Wa ba sa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Ala bin al-Hadrami ila al-Munzir bin Sawa al-Abadi malik al-Bahrain. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara aikawa maliku Bahrain, sarkin Bahrain, shi ma yanzu ya musulunta. Duk wannan yan aikin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama yake aika su gari daban-daban. Wa kataba ilaihi kitaban, ya rubuta masa wata wasiƙa, ya da'uhu ila al-islam, yana kiransa da ya shigo musulunci. Fa aslama wa saddaqa, ya musulunta ya miƙa wuya ya gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kajiran ga mulki ga kuɗi kuma ga musulunci, ai Allah ya gama ma komai. Sai me? Yawaita tasbihi ka jira aljanna kawai. Fiha anharu. Ina son wannan wajen. Ina son ga an waye gari mun shiga dan kamfato giyan nan sama. Ko yawa Allah ya kai mu lafiya. To ita aljanna ne matsala sai an mutu, kuma ɗin nan ba wanda yake son mutuwa. Lokacin a Sokoto muna zaune, ina jin na taɓa ba ku labarin sallar asuba, ana jiran liman, an cika masallaci har da haraba a hostel. Kawai idan ina tsakiya tsakiya sai na ji na ƙofa na waje sun shigo cikin masallaci a guji ana turereniya. Garin dame hulata ni ma aka turmushe ni da kyar ne na kai wannan ƙofa. Sai ga liman ya taho yana dariya, ana da Allah jama'a ne a saurara a saurara, me ya faru ne? Sai wannan ya ce malam me ya faru, wannan ma ya ce a me ya faru. Kowa gudun ransa bai. Ƙarshe sai aka samu labarin wai kadangare ne ya hau kan wani ya ihu ya kaɗe. To shi kuma ihun da ya yi kowa bai san me yake faruwa ba, kawai kowa ya kama neman ransa don ya tsira. Ran ƙwaya ɗaya ne in ya subuce shi kenan, sai dai ka ji ta Indiya kawai marga ya sala. To shi ne sai dai ka ji ana ku sako shi kawai, a mai wanka, ku wanke can, a mai alwala. Kana ji duk maganar da ake da motsin da ake da juya kan da ake, wallahi magana ce ba za ka iya ba. Ruhin an cire shi, amma Allah yana ji yadda kai abin da ake maka. Allah ya dace da na. Wa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aba Musa al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Aba Musa al-Ash'ari wa Mu'adh bin Jabal al-Ansari radiyallahu anhuma, da Mu'adh bin Jabal al-Ansari mutumin Madina. Allah ta'ala ya kare yadda da su, ila jumlati Yaman, zuwa ga ahli Yaman, ai jumlati Yaman, ahli Yaman, mutanen garin Yaman. Da'ina ila islam, yana kiransu da su zo su mika wuya su musulunta. Fa aslama ammatan kajrahu, fa aslama ammata ahli Yaman, duk gaba ɗaya mutanen Yaman suka zo suka musulunta a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa mulukuhum, da dukkan shugabanninsu, ɗau'an min gairi qital, suka yi wa Annabi biyayya, suka miƙa wuya ba tare da an yaƙi da su ba. An tura musu katin gayyata, sun karɓa, sun zo kwansu da kwarkwatarsu, sun karɓi musulunci, sai suka hutar da rayuwarsu. Lokaci ya yi kuma ci gaba. Na a minti 7 nan za mu rage wani abu. Faslun fi a'mamihi wa ammatihi, faslun da zai magana akan babbannin Annabi sallallahu alaihi wasallama da gwaggwanninsa. Eh, malai ce na babbannin manzon Allah maza da kuma me gwaggwanninsa mata. In an ce gwaggwa, me ake nufi? Uwar mahaifi, kanwa ko yaya ko haka kuma shi ma me baffa ko haɗin mahaifi ko wan mahaifi. Wa kana li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama min al'umumati 11. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da wa baffanninsa guda 11. Minhum, kai idan an ce ka faɗi naka, Allah in ka ce to da wani da wani ba zumunci, ce wallahi na ukun ba a ce Allah ba sai shi ba. To ba ma wannan ba, kakan kakansa ya ce sunana Yahaya bin Muhammad bin Isa, zai ce bin wa kuma ce to na taba ji dai mamanmu ta ce bin Kamal, yawwa, eh, to shi ma dai an ce wai bai sani ba. To amma ni wata ranka tambaye ni, eh, zan baka amsa, amma inda gudun Laraba. Na farko sai ya ce mi minhum, daga cikinsu akwai Al-Harith, wa huwa akbar walad Abdul Muttalib. Akwai Al-Harith, shine babban dan wa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib shi waye a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kakansa ne. Jayyid, jamil, mumtaz, excellent. Eh, mu malaman makaranta ina fara zuwa, yawa na ban dan tabo ka bayo da. Wa bihi kana yukna, ana masa alkunya da me cewa me ana masa alkunya da ɗansa Al-Harith, Abu Harith kenan ko. Wa min waladihi wa waladi walidihi, wa min waladihi wa waladi walidihi. Kun gane wannan Hausa? Jama'atul lahu suhbatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, daga cikin ƴaƴansa da ƴaƴan ƴaƴansa akwai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato da ƴaƴansa da jikokinsa da yawansu sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Sun ji daɗi, sun ji daɗi. Amma shi ba Abdul Muttalib ya musulunta? Ya musulunta ba, an samu matsala. Amma da cikin 'ya'yansa da jikokinsa duk sahabban Annabi ne, kuma sun yi wa musulunci hidima, kuma sun rabauta, sun samu aljanna. Shi kuma ya samu ne hawiya, zai ci gaba da shan wuya. Allah ta'ala ya tsaye. Na biyu wa Qutham. Qutham ɗin nan yana ɗaya daga cikin wanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanka ko lokacin da Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Halaka sagiran wa huwa akul Harith li ammihi. Wannan ba shine wanda wannan yana cikin babbanin Annabi, mai sunansa ne ko? Halaka sagiran, ya mutu yana ƙarami, wa huwa akul Harith li ummihi, dan uwan Harith ne ta ɓangaren mahaifiyarsa. Shi ma babban Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Amma wancan kusan din dan gidan waye? Al-Abbas ko? Da shi ne da sirrin Fadl aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wanka da Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Na uku wa Zubair bin Abd al-Muttalib, wa kana min ashraf Quraish. Zubair dan Abd al-Muttalib yana cikin ashrafu Quraish, mafiya girma cikin Quraishawa, wanda inda za a ambaci kabilar Quraish sai an ambace shi.
Saboda girmansa da darajarsa. Wabnuhu Abdullahi bin Zubair, ɗansa Abdullahi ɗan Zubair, shahida ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Hunainan, ya halarci yaƙin Hunain tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa thabata yawma idhin, kuma ya doge akan tsayuwa akan yaƙin, bai juya baya ba. Duk wahalar da aka sha a yaƙin Hunain bai juya ya gudu ba, ya tsaya da shi aka ƙarshen yaƙi. Wa shahida wastushhida bi Ajnadin, ko an kashe shi a wani yaƙi da ake kira da Ajnadin. Wannan gashi nan malam yayi nan ba ya sako ko ya ce Ajnadin wa huwa mawdi'un ma'rufin bi Sham, wani waje ne sananne a garin Sham, min nawahi ay min qurbi Falastin, yana kusa da garin Falastin. Kanat bihi waqi'atun bainal muslimin war rum, an yi wani yaƙi da ya faru tsakanin musulmai da Rumawa, mashhura wanda ya shahara. Ya ce ka je ka duba Mu'jamul Buldan, mujalladi na 1, shafi na 102, za ka samu cikakken bayani. Na waruya annahu wujida ila jambi sab'atin qad qatalahum wa qataluhu. A wannan yaƙin bayan yi shi lokacin Sayyidina Abubakar ne Siddiq ne, lokacin halifancin Sayyidina Abubakar, shekara ta 13 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi yaƙin. Sayyidina Abubakar yana halifa, ya wakilta irin su Khalid bin Walid suka jagoranci mai yaƙin. A wannan lokacin shi wannan Abdullahi bin Zubair a wannan lokacin aka kashe shi, sai da ya kashe mutum bakwai sannan suka iya kashe shi. Ana ta neman sa an rasa shi, sai aka gano gawarsa a gefen mutum bakwai, sai da ya kashe mutum bakwai sannan suka kashe shi, radiyallahu anhu. To kaga jarumai kenan, sun zo masa, yayi kalma ya shiga tinkare su, ya kashe wannan, a kawo mai tsara ya kashe wannan, sai da ya kashe mutum bakwai. A na ƙarshen ne suka yi ragas domin ciwukan da aka ji masa. Ibn Hisham ya kawo wannan bayanin a cikin sirarsa, ta yadda aka yi yaƙe-yaƙen da yadda aka kashe shi. Na wa Duba'a bin Zubair, Duba'a ibn Zubair bintu Zubair, ita ma ya ce ga Abdullahi bin Zubair, laha suhba, ita ma ta sami mai sahabiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta samu suhuba. Ai akwai sahabbai mata ko? Duk matansa ba sahabbai ba ne? Sahabbai ne, kuma kowace da darajarta. Wa Ummul Hakam bintu Zubair, da Ummul Hakam ya Zubair, rawat an Nabi sallallahu alaihi wasallama. Ita wannan saboda ƙarin daraja ma ta rawaito hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malamai suka ce hadisai nawa ta rawaito ba a tantance an faɗi adadinsu ba, amma cikin hadisan da ta rawaito daga ciki akwai lokacin da ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa musu karatu a matsayinsu na mata. Ta ce ba wai maza kawai aka aiko wa addinin nan ba ya Rasulallah, ya ce ba su kadai ba ne, to mu dan me yasa ba za a sa mana karatu ba? Muna so a sa mana karatu a riƙa koyar da mu addinin mu da sallar mu kamar yadda ake koyar da maza. Annabi sallallahu alaihi wasallama da farko sai ya ce mata me zauna, ya koyar da ita addu'ar da ake yi bayan idar da sallah. Ita ce dai addu'o'in da muke yi. In ka idar da sallah me zaka fara yi? Astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam. Haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita da bakinsa mai albarka. Sannan na biyu, hadisin da aka rawaito daga gare ta, wata rana ta samu ta yi abinci mai kyau, ta yanka rago, ta gasa shi, ta gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce zo, ta haɗa masa walima. Ya zo ya ci naman nan ya ɗim ko ba aka laminna, ya ci daga gare ta. Sannan sai ya tashi kawai ya yi kabbara ya ci gaba da sallah. Shi sa yana yawan gaya wa Abubakar da Umar, idan mun ci abinci mun ƙoshi, Ku sani ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah ya mana. Wallahi Allah sai ya tambaye mu akan wannan ni'ima. Yace dan haka in ka ci daga halal ko haram zaka tsaya gaba ga Allah sai ka masa bayani. Shi baka duba duk abin da zai sai yayi taka tsantsan, amma duk da haka in ya ci ya sha sai ya ce wa sahabbai, to ku sani wannan abin da kuka ci kuka sha akwai ran da Allah zai tsiye ku sai kun masa bayani ina kuka nemo shi. Kaga da haƙƙin mutane akwai matsala. To nan sai malamai suka ce a nan za mu tsaya, to amma ga wani ɗan bayani kaɗan. Malamai suka ce da ta gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ci nama, yana da alwala, sai ya tashi bai kurkura bakinsa ba, bai canza alwala ba, ya kama sallah. To sai suka ce ya hukuncin kuma wanda idan ya ci abu, wasu malaman suke cewa musamman dafaffen abu alwalarsa ta kare sai ya sake alwala. Ai na jin ana fama da wannan kadiyar ko mazahibul arba'a da muke da su, Hanbaliya su kadai ne suka ce idan mutum ya ci abinci ko nama dafaffe, kai ko ma ba dafaffe ba, alwalarsa ta kare sai ya canza alwala. Amma da Shafi'iyya da Malikiya da kome Hambaliya, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya, su ukun nan sai suka ce me alwalarsa tana nan daram. Kawai abin da aka nema in yana so ya jaddada ibadarsa kawai ya kurkura bakinsa ya yi sallarsa. In kuma ya so yana so ya ƙara haske nurun ala nur, to ya jaddada alwala, amma ba don wajibi ba. Da haka yanzu za ka iya sarfan naman ka tsaf, ka tashi inda wani ya ɗan makale ka saka ce ka jefar ka ci gaba da sallah, sallar ka ta yi daram. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, Imam Muslim ya rawaita hadisi. Yana cikin hadisan da ita wannan Ummul Hakam bin Zubair aka rawaito daga gare ta cewa ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi na nama kuma ya ce ya yi sallah lafiya. Su da haka ne a takaici, duk wanda suke cewa in ka ci wani abu dole sai ka sake alwala, babu dole a ciki, jaddadawa ne in ka so. Amma abin da da yawan malamai suka ce in a daidai lokacin kana gama ci za ka yi sallah da ɗan zaƙi-zaƙin magi, e ka iya kana sallah alhamdulillah, to kaga ba za ka samu nutsuwa ba, ka kurkura baki don ka samu cikakkiyar nutsuwa. Amma fan kai sallah ba sallar ta yi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, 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 alaikum assalam.
Akwai nau'in nama da idan mutum ya ci dole sai ya sake.
Yawwa, akwai malamai da suke cewa naman raƙumi.
Ka maimaita tambayar da ya yi koya ne.
Eh, mala ya cewa ya maimaita tambayar kowa ya ji. Wai akwai nau'in naman da idan an ci wannan dole sai an sake alwalar ta kare ko yaya? Hadisi ya tabbata, na manta dai sahabu. Imam Muslim ya rawaita hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai sahabin da ya tambaye shi, ya ce ya Rasulullah, mun ga hadisi ka ci nama kuma ka yi sallah, to kuma game da naman raƙumi, nama ne mai tauri kamar yadda raƙumi yake da taurin rai, wanda kuma shi idan an ci shi an ce ka ce a sake alwala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sahabin salon tambayar da ya masa ya ce, in mun ci naman akuya ko rago ya halatta mu sake alwala? Sai ya ce in shi ita, in kasu. Kun ji salon? Ya halatta in mun ci naman rago ko akuya mu sake alwala sannan mai sallah? Ya ce in shi ita, in kasu. Ya ce amma in mun ci naman ibil, nahmul ibil, za mu sake alwala? Ya ce e. Ta an gana Hausa? Can Annabi ya ce in shi ita ko in ka so ka sake alwala, in baka so ba kai sallah, sallah ta yi.
Nan kuma da aka ce to game da sha'anin naman raƙumi, sai ya ce eh na'am. Kawai abin da ya ce musu, lallai ku sake alwala. To da haka ka ci naman raƙumi sai ka murza alwala. To yanzu ina ma naman raƙumi yake? Ana ci ba sani ba. In baka sani ba to eh na fahimce shi da cewa kamar ba a sani ba, ka je siyan abinci la Allah sai aka zubo ma ko ada naman raƙumi ko ta walima ce aka hada, kai ba tambaya za ka yi ka ce naman alade ne ko na raƙumi ko na waye ba. Na.
Ai kashi 80 ɗan naman da sai a cikin unguwa.
Eh. A kar ku tafi abu ku sani ba. In ka san inda kake zuwa siyowar kana da yaƙinin wannan shi yafi yawa, to inda kai za ka yi sallah ka sake alwala kawai, ka gina a bisa yaƙini. In ko baka sani ba, ma ja'ala Allahu ad-dina min harajin, Allah bai sanya addini dan ya zama kunci ba, sai ka ci gaba da harkarka. Kamar mutum ne ya zo yayi wani abu na ibada bai sani ba ko kawai ya gina akan iya abin da ya fahimta, bayan yayi tunda la'alla ƙurarren lokaci ne ba wanda zai iya tambaya a kusa, sai ya tambaya daga baya, to na yi kaza na yi kaza, me hukuncin? Aka ce a ai hauka sabuwa, ba haka ake ba, ai kaza kaza. Kamar sahabin da ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, janaba ta kama ni, inda nake ba ruwa, fatamarraktu fi sa'i, sai ne birgima, ya cire kawai rigar sai birgima a ƙasa, shikenan ya ci gaba da ibada sai ya sallah. Da ya dawo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba haka ake yi ba. Sai Annabi ya koya mai taimama a aikace, ya ce ka haɗa hannuwanka haka ka bugi ƙasa, sai ka ɗago don ka yi mai ka bushe abin da yake jiki, kar ka shafa wani abu a jikinka ya cutar da kai. Sai ka fara shafe hannunka na dama, ka shafa na hagu, daidai yadda kake fara alwala zuwa mai wuyan hannu, ko ka cuccuɗa. Sannan sai ka yi mai ka shafe fuskar ka yadda kake alwala daga maɓuɓɓugar gashi zuwa haɓaka. Idan irina ne mai gashi haka mai gemu, eh malama ya yi dariya, sai ka tsitsife ka tattace, ko kuma irin malam haya ne mara gemu, to sai ka ɗan shashafa haɓar da kuma ɓangaren dama da hagu. Eh ba ran ce farin samar bai ba. To Allah ya sa ni an fahimta. Shikenan taimawa, sai ka je ka yi sallah. To amma taimama da ka ake yi, me ya kamata a yi? Ai kafa ya kamata a ce a yi shafa ko? Saboda ita wani ma ga kafarsa kamar an tono shi daga cikin fura ko garin tuwo, tukutuku fara kal. Amma aka ce in dai ba kashi ka taka ba, ya halatta ka yi ne taimama kai sallah. Kun ji musulunci dan sauƙi. Ma ja'ala Allahu ad-dina min harajin, Allah bai sanya addini dan ya zama kunci ga al'umma ba. Da ya zama kunci da yau ba za mu ba. Eh, a cikin ibada zaka tar azumi ne kada yake ma da yaji. Eh, amma duk da haka sai aka ce kuma yana da alkhairi mai yawa. Kai in ba dan tsoron Allah ba ana wannan ranar, ai sai malam ya haya shiga ɗaki ya ce tsuke yau karatun akan malam ya sauka. Idan ya ce tsuke ya fito, sai ya zo ita tafsiri kuna lagayen yana kai da Allah ku tashi, ai ya koshi. To kawai saboda tsoron Allah, aljannan nan sai an tsoraci Allah an yi aiki za a shiga. Da haka Hausawa da suke cewa aljanna ta mai rabo ce, Allah ƙarya ne, ta mai aiki ce. Eh, aljanna ta mai aiki ce. To ya zan je da sallah da salati da azumi da zakka, ka je da coci da kiɗa da bal da waye da hauka, ka ci kuma za ka shiga aljanna, wai ka ce ta mai rabo ce, ka zo tibi tibi da kai a kira ka, wallahi ba zai yi ba. Allah ta'ala ya dace da mu, ya kawo da hannuwan mu zuwa aikata daidai da fahimtar daidai. Allah ta'ala ya sa ranar mutuwa mu ita ce ranar alfaharin mu da alfili gare mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum.